الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
كاف هي ي عين صاد.
الله أعلم بمراده بذلك.
ذكر رحمة ربك عبده زكريا.
Wannan ambatan Ubangijinka ne, rahamar Ubangijinka wanda ya ta ga bawansa Annabi Zakariya'u.
إذ نادى ربه نداء خفيا.
Ambata sanda Annabi Zakariya'u ya kira ubangijinsa a cikin tsallakin dare.
قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك رب شقيا.
Cewa Ubangiji na, lalle kashina yayi rauni, furfura ta kunna a kaina, kuma Ubangiji ba zan kasance tababbe a cikin roƙonka ba, in na roƙa za ka saurare ni.
وإني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي عاقرا فهب لي من لدنك وليا.
Gani ina jin tsoron masu mayewa a bayana kada su zo wato su tozarta abin nan zo musu da shi na shirya. Kuma gashi matata bakarara ce, ba ta haihuwa.
نعم، فهب لي من لدنك وليا.
Ka bani majibincin lamari da gare ka, shine wato da wanda zai gaje ni.
يرثني ويرث من آل يعقوب.
Wanda zai gaje ni ya gada daga dangin nan na Annabi Yaqubu.
واجعله رب رضيا.
Ka sanya shi ya zama yardajje ne gare ka.
يا زكريا إنا نبشرك بغلام اسمه يحيى لم نجعل له من قبل سميا.
Yana roƙa ana amsa masa. Allah ya ce masa, ya Zakariya, ka roƙa kuma yanzu ne maka albishir da samun ɗa mai yawan ilimi, kuma sunansa Yahaya. Sannan tun da yake ba taɓa mai sunansa ba, Allah bai taɓa sa wani takwara, ba taɓa sunan wani shi Yahaya ba sai a kansa.
قال رب أنى يكون لي غلام وكانت امرأتي عاقرا وقد بلغت من الكبر عتيا.
Ce ya Ubangiji na, ta yaya za a ce ina da ɗa bayan matata bakarara ce, kuma ni na kai matuƙar girma a cikin shekaru, na kai shekara 120?
قال كذلك قال ربك هو علي هين.
Ce lamarin yadda na gaya maka ɗin nan na halitta ɗa daga cikinku ku tsofaffin, haka ne yake kasance, kuma wannan abu ne mai sauƙi gare ni da Allah.
وقد خلقتك من قبل ولم تك شيئا.
Ka sani na halice ka tun kafin wannan rana bayan ba kasance komai ba.
قال رب اجعل لي آية.
Ce ta Ubangiji, ka sa min alama da zan gane samun cikin wannan mata tawa.
قال آيتك ألا تكلم الناس ثلاث ليال سويا.
Ce alama ka shine ka kasa zance da mutane tsawon kwanaki 3 madaidaita. Duk abin da kake so ka yi na magana ka ji ka kasa, in dai ba zikirin lahi ba. To da ka ji wannan yanayin tare da kai, ka kasa magana sai ambaton Allah, to ta samu ciki.
فخرج على قومه من المحراب فأوحي إليهم أن سبحوا بكرة وعشيا.
Sai ya fito zuwa mutanensa lokacin sallah, suna sauraron sa irin al'ada da suka saba yi, ana jiran liman ya fito. Ina fitowa sai ishara zuwa gare shi, sai suka ce da shi, ku tashi, ku tashi a sallah a safiya da yammaci. Amma ya kasa magana, sai dai haka da hannu.
يا يحيى خذ الكتاب بقوة.
Muka ce masa, ya Annabi Yahaya, ka riƙe Attaura da kulawa.
وآتيناه الحكم صبيا.
Muka ba shi hukunci yana ƙanƙana, ƙaramin yaro, yana ɗan shekara 3 Allah ya sa shi zama annabin Allah.
وحنانا من لدنا وزكاة.
Muka sanya shi rahama ne ga mutane da gare mu, sannan tsarkaka ne gare shi.
وكان تقيا.
Ya kasance mai yawan tsoro ga Ubangiji tun da yake, wato abin da yake na sabon Allah bai taɓa zuwa cikin tunaninsa ba, balantana ya saba Allah.
وبرا بوالديه ولم يكن جبارا عصيا.
Mun sanya shi mai biyayya ga mahaifansa, bai kasance mai girman kai mai saba wa Ubangiji ba.
وسلام عليه يوم ولد ويوم يموت ويوم يبعث حيا.
Gaisuwa da gare mu ta tabbata gare shi ran da ake haifansa da ran da zai mutu da ran da za a tashe shi na rayayye. Allah ya jinjina masa, ya gaishe shi.
واذكر في الكتاب مريم.
Ambaci labarin Nana Maryamu cikin wannan Alƙur'ani.
إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا.
Lokacin da ta nisanta ga guri wanda yake daura da mahudar rana daga cikin mutanenta.
فاتخذت من دونهم حجابا.
Sai ta riƙi hijabi tsakaninta da tsakanin mutanenta.
فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا.
Sai muka aika mata mala'ika Jibrilu, sai ya suranta a cikin surar ɗan adam daidaitacce, madaidaiciyar halitta a gabanta.
قالت إني أعوذ بالرحمن منك.
Ta ce hakika ne ina neman tsari da Allah Rahmanu da gare ka.
إن كنت تقيا.
In dai ka kasance kai mai tsoron Allah ne, to ka nisanta da wannan neman tsarin da na yi daga gare ka.
قال إنما أنا رسول ربك ليهب لك غلاما زكيا.
Wannan shine madarar ayoyin da sanda shugaba sallallahu alaihi wasallam ya aika da sahabbai zuwa ga sarki Najashi. Shi Kirista ne, wato ya imani da Annabi Musa, Annabi Isa alaihi salatu wasallam. Da suka fara karanta masa wannan ayoyin, da shi da dukkanin malaman da suka kewaye shi a wannan majalisar tasa, ya suka fashe da kuka. Suka ce wallahi wannan abin da aka zo da shi shine ba shi da maraba da abin da Annabi Isa ya zo da shi. Suka ji zauƙin Alƙur'ani da zaƙin usulun Alƙur'ani, suka ce wannan daidai da daidai kenan da abin da aka zo da shi. Saboda haka ba bambanci tsakanin annabi addinin mu da naku, ba bambanci tsakanin mu da shi. Saboda haka suka miƙa wuya suka ba da gaskiya. Kuma mutum ya ji irin yadda Allah yake zuba wannan gwaninta, ka dinga jin abin yana dukan zuciyarka.
قال إنما أنا رسول ربك ليهب لك غلاما زكيا.
Malaika Jibril ya ce mata lallai ni manzo ne na ubangijinki, na zo miki dan Ubangiji ya miki baiwa da yaro mai yawan ilimi da annabta.
قالت أنى يكون لي غلام ولم يمسسني بشر.
Ta ce ta yaya za a ce ina da ɗa bayan wani ɗan adam bai taɓa shafa ta ba, ko da aure ko da waninsa?
ولم أك بغيا.
Ko ban kasance mazinaciya ba.
قال كذلك قال ربك هو علي هين.
Ya ce yadda na gaya miki nan haka haka ubangijinki ya faɗa. Zai halicci ɗa daga gare shi ba da uba ba, kuma abu ne mai sauƙi gare shi.
ولنجعله آية للناس ورحمة منا.
Za mu yi haka don mu sanya shi aya ne ga mutane bisa ikon mu, kuma rahama ne gare shi ga wanda ya ba da gaskiya da gare mu.
وكان أمرا مقضيا.
Wannan ya kasance lamari ne abin hukuntawa. Shikenan sai ya busa a cikin aljihun rigarta. Jibril yana yin wannan busa sai ciki ya shiga. A cikin wato samun cikin nan da wannan busa, a cikin awa ɗaya aka yi cikin kuma aka yi haihuwa.
فحملته فانتبذت به مكانا قصيا.
Ta ɗauko cikinsa, ta ɗauko shi ke gashi an haife shi. Ta zo da shi wurin mutanenta, wuri wanda ke mai nisa daga mutanenta.
فأجاءها المخاض إلى جذع النخلة قالت يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا.
Naƙuda ta kama ta, tana cikin naƙudan nan ta zo don ta ɗan samu ƙarfi, ta jingina zuwa wani kututturen dabino, ta ce ina ma a ce na mutu kafin wannan rana, ina ma da kasance mantacciya abin mantawa, saboda ni yanzu a ce in je wa mutane a ce na zo musu da ɗa, kowa ya san ba aure ne da ni ba, kuma kowa ya san ni kamammiya ce, a ce kuma ga ɗa daga gare ni, ina zan sa kaina a cikin mutane na?
فناديها من تحتها ألا تحزني قد جعل ربك تحتك سريا.
Sai Jibril ya kirawo ta daga ƙasanta, ita ta ce da ita karki baƙin ciki da wannan abin da muka baki, ki sani Allah ya sanya miki kuma ruwa da ƙorama wanda aka bullo miki da ita wanda zaki wanka da ita.
وهزي إليك بجذع النخلة تساقط عليك رطبا جنيا.
Ga kuma abinci nan Allah ya baki. A sannan aka fito da bishiyar dabinon har ta girma, har ta 'ya'yan, ta fitar da 'ya'yan dabino lubiya irin kwandala kwandala kamar girman goro, za su dinga faɗowa a gaban ki kina ci a halin kasancewa ta lubiya nunanniya.
فكلي واشربي وقري عينا.
Ki ci wannan dabino, ki sha wannan ruwa da muka baki, sannan ki sanya idanunki da wannan ɗa da Allah ya baki.
فإما ترين من البشر أحدا فقولي إني نذرت للرحمن صوما فلن أكلم اليوم إنسيا.
Kuma abin da ke tsoro, in ma kin ga wani daga cikin mutane, in kin je da ɗan, wani ya tambaye ki yana jin tsoron kar ki ce masa wani abu, to ce ne ni ne alƙawari tsakanina da Ubangiji ba zan magana da kowa ba. Baki na azumi yake, ba zan magana da kowa ba.
فأتت به قومها تحمله.
Ta je wa mutanenta da wannan ɗa tana ɗauke da shi.
قالوا يا مريم لقد جئت شيئا فريا.
Suka ce ya Maryamu, lallai kin zo da lamari wanda ke mai ban mamaki.
يا أخت هارون ما كان أبوك امرأ سوء.
Ya wannan ta annabi Harunu, ba mu san dan uwanki mutum ne mummuna ba, ba mu san shi mazinaci ba.
وما كانت أمك بغيا.
Sannan ba mu san mahaifiyarki ba, ba mu san tana aikin da yake na zina ba.
فأشارت إليه.
Ta ina kika samu wannan ɗan? Sai ta haka ce gashi nan. Ku tambaye shi.
قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا.
Suka ce ya za mu yi miki tambaya sannan ke mana nuni da wanda ya zama yana shimfiɗa gunya yana shan nono?
قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا.
Ce to tunda ba za ku magana da ni ba, ni zan magana da ku. Ni bawan Allah ne ni.
Allah ya bani Injila, sannan ya sanya ni annabi daga annabawa.
وجعلني مباركا أينما كنت.
Ya sanya ni mai albarka duk inda nake.
وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا.
Ya yi min wasiya da kulawa da sallah da zakka muddin ina raye.
وبرا بوالدتي.
Ya sanya ni mai biyayya ga mahaifiyata.
ولم يجعلني جبارا شقيا.
Ya sanya ni mai girman kai, taɓaɓɓe da saba wa Ubangiji ba.
والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا.
Gaisuwa daga Allah ta tabbata gare ni ran da aka haife ni, da ran da nake mutuwa, da ran da za a tashe ni ina rayayye ran alƙiyama kenan.
ذلك عيسى ابن مريم قول الحق الذي فيه يمترون.
Wannan shine bayanin gaskiya kan lamarin Annabi Isa ɗan Maryamu wanda kuke kokonto a cikinsa.
ما كان لله أن يتخذ من ولد سبحانه.
Ba zai yi ga Allah ya riƙe ɗa ba, tsarki ya tabbatar masa gabarin riƙon ɗa.
إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون.
In ya yi nufin hukunta lamari, yana cewa da abin nan samu, sai kawai abin ya samu.
وأن الله ربي وربكم فاعبدوه.
Wallahi Allah ne mahalicci na, shi ne mahaliccin ku, shi kadai za ku bautawa.
هذا صراط مستقيم.
Wannan abin da nake kansa shi ne tafarkin Allah madaidaici.
فاختلف الأحزاب من بينهم.
To sai tsare kunnan suka dinga sabawa tsakaninsu.
فويل للذين كفروا من مشهد يوم عظيم.
Suke cewa Allah wato alloli guda uku ne, da Allah ɗa, da Allah uba, da Allah wato Allah uwa. Allah ya ce kaico ya tabbata ga masu faɗa wannan magana daga mahalartar rana mai girma ta alƙiyama kenan.
أسمع بهم وأبصر يوم يأتوننا.
Yi mamakin jin Allah, yi mamakin ganin sa ran da suke zuwan mana.
لكن الظالمون اليوم في ضلال مبين.
Sai dai azzalumai a ranar sun kasance cikin bata bayyananne.
وأنذرهم يوم الحسرة إذ قضي الأمر وهم في غفلة وهم لا يؤمنون.
Kai musu wa'azi ya sallallahu alaihi wasallama da ranar nadama, shi ne ran alƙiyama. Su lokacin da aka hukunta lamari na yin azaba gare su, hakika sun kasance cikin rafkana ga wannan rana, ba sa ba da gaskiya da ita.
إنا نحن نرث الأرض ومن عليها.
Allah ya ce lallai shine mai gadon ƙasa da wanda ke kanta.
وإلينا يرجعون.
Zuwa gare mu ake mai da su don mu saka musu.
واذكر في الكتاب إبراهيم.
Ambaci labarin Annabi Ibrahim cikin wannan Alƙur'ani.
إنه كان صديقا نبيا.
Wallahi shi ya kasance mai isa matuƙa cikin ba da gaskiya da Allah, ya kasance annabi ne na annabawan Allah.
إذ قال لأبيه يا أبت لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا.
Lokacin da yake faɗa wa baffansa, shine Azar, ɗan uwan mahaifinsa.
Na'am.
Ba shine mahaifinsa ba. Abu ne wato Allah ya kaddara cewa tsarin larabcin ya hukunta cewa a kira ɗan uwan mahaifi da abu, amma ba lalle ba. Ɗan uwan mahaifi ne ka kira shi abu, shi ma mahaifin a kira shi abu. Sunan mahaifinsa na Ibrahim, sunan mahaifinsa Tarahu, ba Azaru. Eh. Haka kuma shi ma yake gaya masa, ya baba. Eh. Dan me kake bauta wa abin da baya jin abin da kake bauta masa, baya jin ka, baya ganin ka, ba zai wadatar da kai komai ba?
يا أبت إني قد جاءني من العلم ما لم يأتك فاتبعني أهدك صراطا سويا.
Ya kai baffana, dan me kake bauta wa abin da ilimi bai zo maka akan bautarsa ba? Ka bi ni, zan shirye ka zuwa tafarki madaidaici.
يا أبت لا تعبد الشيطان.
Ya baffana, ka daina bautar shaiɗan.
إن الشيطان كان للرحمن عصيا.
Ai shaiɗan ya kasance mai saba wa Allah Ar-Rahmanu.
يا أبت إني أخاف أن يمسك عذاب من الرحمن فتكون للشيطان وليا.
Sai ya baffana, ina jin tsoron ka dinga saba wa Ubangijinka, sai ka zama majibinci ga shaiɗan.
قال أراغب أنت عن آلهتي يا إبراهيم؟
Ya ce, ya Ibrahim, kyama kake yi, ina kyama daga gumakan da yake bautawa?
لئن لم تنته لأرجمنك.
Ya ce wallahi idan bai hannu gabarin masa wannan jirwaye na laifin da gumaka ba, zai jefe shi har sai ya kashe shi.
واهجرني مليا.
Dole sai masa zamani mai tsawo ya nisa da shi.
قال سلام عليك.
Ya ce ban same ka da abin da yake mummuna ba.
سأستغفر لك ربي.
Sai da sanar da neman maka gafarar mahalicci na kafin ya gane cewa ba a neman gafara wanda yake kafiri.
إنه كان بي حفيا.
Wallahi Ubangiji na ya kasance mai kulawa gare ni.
وأعتزلكم وما تدعون من دون الله وأدعو ربي عسى ألا أكون بدعاء ربي شقيا.
Sai zan kaurace maka da abin da kuke bautawa ba Allah ba, ina ƙaunar kada in kasance taɓaɓɓe da roƙon nan na Ubangiji na.
فلما اعتزلهم وما يعبدون من دون الله وهبنا له إسحاق ويعقوب.
Lokacin da ya ƙaurace musu da abin da suke bautawa ba Allah ba, Sai muka kyauta gare shi da Annabi Ishaku da Annabi Yaqubu.
وكلا جعلنا نبيا.
Wannan su mun sanya shi annabi daga annabawan Ubangiji.
ووهبنا لهم من رحمتنا.
Muka kyauta gare su daga rahamanmu, shine dukiya da 'ya'yaye.
وجعلنا لهم لسان صدق عليا.
Muka sanya musu harshe na gaskiya maɗaukaki da yabo kyakkyawa gare su.
واذكر في الكتاب موسى.
Ambaci labarin Annabi Musa cikin wannan Alƙur'anin.
إنه كان مخلصا وكان رسولا نبيا.
Shi ya kasance mai tsarkake aikinsa ne zuwa Ubangiji, ya kasance manzo ne shi na Ubangiji.
وناديناه من جانب الطور الأيمن وقربناه نجيا.
Annabi ne shi kuma rasuli ne shi. Muka kira shi daga gefen nan na dutsen Ɗuru, daga dama dama da shi, muka kusanto shi don ganawa gare mu ganawa.
ووهبنا له من رحمتنا أخاه هارون نبيا.
Muka yi kyauta gare shi daga rahamanmu, muka ba shi ɗan uwansa Annabi Harun, halin kasancewarsa annabi tare da shi.
واذكر في الكتاب إسماعيل.
Ambaci labarin Annabi Ismailu a cikin wannan Alƙur'ani.
إنه كان صادق الوعد وكان رسولا نبيا.
Shi ya kasance mai gaskiya alƙawari ne, mai cika alƙawari, ya kasance manzo ne zuwa ƙabilan nan ta Jurhum, kuma annabi ne daga annabawan Ubangiji.
وكان يأمر أهله بالصلاة والزكاة.
Ya kasance yana umarnin danginsa da yin sallah da ba da zakka.
وكان عند ربه مرضيا.
Ya kasance yardajje ne shi nan ga Ubangijinsa.
واذكر في الكتاب إدريس.
Sai mu shirya fa. Wato wannan karatu ne na saukar ruwan rahama. Yanzu da za a ɗauke hijabi, mutum ya ga irin yadda rahama take kwararowa kamar ruwan marka da an sha mamaki. Saboda abin da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, inda zikir salihina tatanazzalu rahmatu. Duk sanda aka fara ambaton bayin Allah managarta, a gurin da ake ambaton nan nasu, to ruwan rahama Allah yake zubarwa. To waɗannan su ne iyayen ibadullahi salihina. Duk inda wani bawan Allah yake managarci, waɗannan su ne kakanninsa. To saboda haka yanzu, wa zakur fil kitabi Musa, wa zakur fil kitabi Isma'il, wa zakur fil kitabi Yahya, duk ga sunan su ne Allah yake ta ambato mana su, ta ambato mana su. Saboda haka yanzu nan ba za mu tashi ba, kowa sai ya jiƙa calak da rahamar Ubangiji. Karatun zubar rahama ne wannan. Ba mu lokacin su.
واذكر في الكتاب إدريس.
Ambaci labarin Annabi Idris a wannan Alƙur'ani.
إنه كان صديقا نبيا.
Wallahi shi ya kasance mai isa matuƙa cikin ban gaskiya da Ubangiji, sannan kuma annabi ne na Ubangiji.
ورفعناه مكانا عليا.
Ɗauka shi zuwa sama maɗaukakiya, shine sama ta huɗu ko kuma sama ta shida ko kuma sama ta bakwai. A wata magana ma an ce yana cikin aljanna da ransa. Shine annabin da ya riga kowane annabi shiga aljanna ya zauna a ciki. Ya inganta cewa wato ya saboda yawan aikinsa da yake hawa sama. Shi dai dama sa'imu dahari ne, kullum cikin azumi yake, kullum cikin azumi yake. To sai ya zama kullum ana ganin aikinsa yana wucewa. Mala'iku suna ta gani kullum yau aikinsa ya zo, gobe ya taho, jibi ya taho. Shine sai a cikin mala'ikun sai wato mala'ikan mutuwa sai shi na neman izini ga Ubangiji subhanahu wata'ala ya masa izini ya yi abota da Annabi Idris. Allah ya ce ne maka izini. Saboda haka sai ya zo gurinsa kwana 3 yana zuwa gurinsa, yana ziyartarsa a cikin sura kyakkyawa, surar mutane. In ya zo zauna da shi sai ta hira. To amma inda gizo yake saƙar shine sai ya shiga gida, sai ya ɗauko kawo abinci mai kyau iri-iri, sai ya kawo masa, sai ya ga ba zai ci abincin nan ba. Da sai da ya kawo masa abinci ba zai ci ba. To sai ya fara sa tsoro a ransa. Sai ya ce, to dan Allah, bawan Allah, ina so gaya mun waye kai. Yi mun bayanin kanka. Sai ce, gaskiyar Allah, ni ne mala'ikan mutuwa. Kuma ayyukanka da kullum muke gani suna shigewa, sai ne sai ƙayatar da ni, na nemi Ubangiji ne neman izinin ne abota da kai. Na zo gurinka saboda soyayya. Ce to alhamdulillah. To sai ya saki jikinsa da ya ga haka. Sai ce to amma ina neman alfarma ɗaya a gurinka. Shine ina so ka tunda kai ne mala'ikan mutuwa, to za ka ɗauki raina. In ka ɗauki raina zuwa ɗan lokaci ka dawo mun da shi. Eh, ka yi alƙawari, ce alƙawari, amma sai ya nemi izini. Ya nemi izinin Ubangiji, aka ce yi masa abin da yake so. Ya ɗauki ransa awa ɗaya sai ya dawo masa da ransa. Ya ce na yi haka don in ji yadda magagin mutuwa yake. Na ji kuma an dawo mun da raina. Sai ce abu na biyu nake roƙo a gurinka shine ina so ka ɗauke ni ka kai ni gidanku. Ka tafi da ni sama. Sai ce to, shi ma ya nemi izini, aka masa izini, ya ɗauke shi tafi da shi sama. Su zaga nan, su zaga nan, su shiga nan, su shiga nan. Sai ce to, ai akwai wuta, kai nan ga yadda take. Suka wuce, ya je ya ganta inda ake tsallakawa, ya tsallaka ya wuce.
Ce kai ni aljanna in gani. Suna shiga aljanna, ya kewaya, kewaya, kewaya. Sai ce to lokaci ya zo in koma da kai gidanku. To sai kama wani reshe na bishiya sai ya maƙale, ce ai ba zan fita daga nan ba. Ta yaya zan shigo nan sannan fita?
Allahu akbar.
Yayye da shi ce a shi bai san wannan maganar komawa ba. To sai Allah sai ya aiko masa wani a cikin mala'iku, aka ce je musu shari'a. Me ya faru tsakaninsa ne abu da shi da abokin nasa? Sai yake faɗa ce ai alƙawari muka da shi zai zo. In ɗauki ransa in da masa da shi, na yi masa wannan alƙawarin. Sannan muka yi alƙawari da shi akan cewa in hau da shi, zo da shi gidanmu. Na zo da shi sama, duk ya ga abin da ya gani. To sannan daga nan sai ce yana so mu je aljanna da wuta, na kai shi ga wuta. Aljanna ma gashi mun shigo, to abin da muka yi kuma zan mai da shi gida. Shi ne ce ba zai fita ba. Sai ce to kai me yasa za ka ce ba za ka fita ba? Sai ce dalili na na farko, saboda wato an yi alƙawari da cewa na farko Allah ya ce da ni, Alƙur'ani ya ce wa in minkum illa wariduha. Babu wanda zai shiga aljanna sai ya bi ta kan wuta. Sai a tambaye shi ya bi ni ta wutan nan na ganta ko ban ganta ba? Aka ce ya bi, aka ce ai lallai ya ce na bi da shi. Mun je mun shiga ya gani kuma mun fito da ni da shi. Sai ce to sharadi na biyu kuma ba a shigowa nan sai an mutu. Sai ce to ka tambaye shi inda aka ce kullu nafsin za'iqatul maut. A tambaye shi ya kashe ni ko bai kashe ni ba. Aka kashe shi, aka tambaye shi ka sa masa mutuwa? Ya ce ai na kashe shi, na dawo da ransa. Ce to wannan sharadin ma na cinye shi. Ce to na uku kuma sai me? Ce gashi na shigo aljanna. In kuma an shigo Allah ya ce wa ma hum minha bi mukhrajina. Allah ya ce an shiga ba a fita. Saboda haka ni me zai ce fita? Shi kenan sai Ubangiji masa wahayi ce ya fi ka gaskiya, ƙyale shi. Yi tafiya ka karɓi da shi. Saboda haka wannan magana sai na Idris har yanzu yana nan a raye, hayyan wa afiyan, yana cikin aljannarsa. Shi ne wa rafa'nahu makanan aliyya.
Allahu akbar. Allahu akbar. Barakallah.
أولئك الذين أنعم الله عليهم من النبيين من ذرية آدم وممن حملنا مع نوح.
Waɗannan ne Ubangiji ya ni'ima gare su na daga annabawa daga cikin zuriyar nan da waɗanda muka ɗauka a cikin da annabi Nuhu a cikin jirgin nan nasu, da Annabi Adamu da annabi Nuhu a cikin jirgi.
ومن ذرية إبراهيم وإسرائيل وممن هدينا واجتبينا.
Da zuriyar nan na annabi Ibrahimu da annabi Yaqubu, daga waɗanda muka shirya daga cikin bayinmu.
نعم، إذا تتلى عليهم آيات الرحمن خروا سجدا.
Idan ana karanta ayoyin Allah Ar-Rahmanu gare su, sai su dinga faɗuwa suna ma yin sujada ga Allah, kuma suna kuka.
فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات.
Haka Allah yake son mu mu zama kamar su. In ana karanta Alƙur'ani, mu dinga jin wa'azi yana shigan mu, mu dinga faɗuwa muna sujada muna kuka. Amma sai wasu masu maiwa na banza suka maye a bayansu, suka dinga wulaƙanta sallah, suka dinga bin sha'awace-sha'awacen su.
فسوف يلقون غيا.
Za su gamu da gayyu, an ce za ce a cikin jahannamu.
إلا من تاب وآمن وعمل صالحا.
Sai dai wanda ya tuba ya ba da gaskiya ya aikata kyakkyawa daga cikinsu.
فأولئك يدخلون الجنة.
Waɗannan za su shiga aljanna.
ولا يظلمون شيئا.
Ba a tauye musu komai ba daga ayyukansu.
جنات عدن التي وعد الرحمن عباده بالغيب.
Aljanna zama ce wadda Ubangiji Ar-Rahmanu ya alƙawarta wa bayansa masu bautarsa a cikin buyan idanun mutane.
إنه كان وعده مأتيا.
Wallahi alƙawarin Ubangiji ya kasance abin tabbatarwa ne.
لا يسمعون فيها لغوا إلا سلاما.
Ba sa jin wasanni na ruɗi cikin aljanna sai dai gaisuwa tsakaninsu da tsakanin mala'iku.
ولهم رزقهم فيها بكرة وعشيا.
Arzikinsu ya tabbata a cikinta a cikin safiya da yammaci.
تلك الجنة التي نورث من عبادنا من كان تقيا.
Wannan ce aljanna da muke gadawa wanda ya kasance mai tsoron Allah ita daga cikin bayinmu.
وما نتنزل إلا بأمر ربك.
Da mala'ika Jibril ya ga manzon Allah, wato alaihi salatu wasalam, ya ga Jibril ya daɗe bai zo inda yake ba, ya kwana biyu bai gan shi ba. Ya ce masa, me yasa kwana biyu ba ma ganin ka? Sai ya ce, ai ba ma zuwa, in ka mun zo sai an ce mu zo. Sai da umarnin Ubangijinmu.
له ما بين أيدينا وما خلفنا وما بين ذلك.
Abin da ke gabanmu da abin da ke bayanmu da abin da ke tsakanin wannan duka na Ubangiji ne.
وما كان ربك نسيا.
Ubangiji ka bai kasance mai mance komai ba.
رب السماوات والأرض وما بينهما فاعبده واصطبر لعبادته.
Ubangiji ne mahaliccin sammai da ƙasai da abin da ke tsakaninsu, Ka bauta masa kuma kai juriya kan biyayyarsa.
هل تعلم له سميا؟
Shin ka san Allah yana da takwara? Babu.
ويقول الإنسان أئذا ما مت لسوف أخرج حيا.
An taɓa samun wanda suka dinga rawar kai, suka dinga wato jarraba cewa su sa wa sunansu sunan Allah, dan sunan 'ya'yansu sunan Allah. To da aka yi ɗaya, ran da aka sa sai ya mutu. Aka sake wani ma aka sake sa masa shi ma, ran da aka kuma sa shi ma ya mutu. Da aka yi na uku ba a sake na huɗu ba. Har yau ba wanda yake sake rawar kan ya haifi ɗa ya sa masa wannan sunan. Har yanzu inda wanda yake wannan rawar kan ya jarraba ya gani. Allah ba shi da takwara.
ويقول الإنسان أئذا ما مت لسوف أخرج حيا.
Mai musun alƙiyama yana cewa yanzu idan ya mutu za a fito da shi daga cikin ƙasa yana rayayye.
أولا يذكر الإنسان أنا خلقناه من قبل ولم يك شيئا.
To shin mutum baya tunanin cewa mu ne muka halicce shi tun kafin komai, tun bai kasance komai ba, sai kuma bayan mun halicce shi sannan mun mai da shi ƙasa, ya ce yana musu yana inkarin ba za mu sake dawo da shi ba?
فوربك لنحشرنهم والشياطين ثم لنحضرنهم حول جهنم جثيا.
Ina rantsuwa da mahaliccinka, wallahi za mu tashi masu musun alƙiyama da su da shaidanu, mu tara su a gurin a gaban Ubangiji, sannan mu halarto da su a cikin jahannama suna durƙushe a cikinta.
ثم لننزعن من كل شيعة أيهم أشد على الرحمن عتيا.
Sannan wallahi za mu danka a cikin kowace jama'a na kafirai, za mu danki wanda yake mafi tsananin tsageranci ga Allah Ar-Rahman.
ثم لنحن أعلم بالذين هم أولى بها صليا.
Allah ya ce kuma wallahi mu ne muka fi sanin wanda ya fi cancanta mu kona shi ƙone sosai a cikinta.
وإن منكم إلا واردها.
Ba wanda daga cikin wanda sai ya bi ta kan doron jahannama kafin shiga aljanna.
كان على ربك حتما مقضيا.
Wannan ya kasance abu ne a bisa abin wajabta, abin tabbatarwa ga Ubangijinka.
ثم ننجي الذين اتقوا ونذر الظالمين فيها جثيا.
Yana nan akan wato shi siraɗin yana kan doron jahannama. Sai an bi ta kansa, an amsa tambayoyi, tambaya ta ɗaya, ta biyu, ta uku, ta huɗu, ta biyar. Amsa lafiya ƙalau, sannan tsallaka a shiga cikin aljanna ɗin. In aka samu kuskure kuma aka kasa amsa tambayoyin gaba ɗaya, to kuma sai a faɗa cikin wuta, wal iyazu billahi.
ثم ننجي الذين اتقوا ونذر الظالمين فيها جثيا.
Sannan mu dinga tsayar da waɗanda suke ma'abota tsoron Allah daga cikin bayanmu, sannan mu ba azalimai suna durƙushe a cikinta, suna faɗawa cikin wuta.
وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات بينات قال الذين كفروا للذين آمنوا أي الفريقين خير مقاما وأحسن نديا.
Idan ana karanta ayoyin nan, ana karanta ayoyinmu a gare su masu bayyanannun ma'anoni, sai ka dinga jin kafirai suna cewa da muminai, wanne ne daga cikin jama'an nan guda biyu mafi kyakkyawan matsayi, mafi kyakkyawan mashakata daga cikinmu?
وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أحسن أثاثا ورئيا.
Ai mun halakar da yawa daga tsare ku gabaninsu wanda sun fi su kayan jin daɗi da dukiya da kuma kyakkyawan magana.
قل من كان في الضلالة فليمدد له الرحمن مدا.
Shi ne wanda ya kasance cikin bata, Ubangiji yana miƙa masa a cikin alkhairi miƙawa ne ya ji daɗin wato labtar laifuka, Allah kuma ya kama shi da su.
حتى إذا رأوا ما يوعدون إما العذاب وإما الساعة فسيعلمون من هو شر مكانا وأضعف جندا.
Sai sanda suka ga abin da ake musu alkawari, ko dai azaba ko kisa ko kuma tashin alkiyama, a sannan ne za su gane cewa waye mafi sharrin matsayi, mafi raunin mataimaka.
ويزيد الله الذين اهتدوا هدى.
Yana ƙara wa ma'abuta shiriya shiriyar su.
والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير مردا.
Ayyuka managarta, ayyukan alkhairi masu tabbata, su ne mafiya alkhairi nan ga Ubangijinka, su ne mafi kyan makoma, su ne mafi kyan jingina a gare su.
أفرأيت الذي كفر بآياتنا وقال لأوتين مالا وولدا.
Ba ni labarin wanda ya kafirce da ayoyinmu, shine Ashi dan Wa'ilu, sannan kuma yake cewa za a ba shi dukiya da yayaye.
أطلع الغيب أم اتخذ عند الرحمن عهدا.
Shin ya yi tsinkaye ne zuwa gaibu ko kuma ya riƙe alkawari ne tsakaninsa da Allah bisa cewa za a ba shi dukiya da yayaye?
كلا.
Allah ya ce ba za a ba shi komai ba.
سنكتب ما يقول ونمد له من العذاب مدا.
Da sannu za mu umarni da rubuta abin da yake faɗa, za mu miƙa masa a cikin azaba miƙawa mai yawa.
ونرثه ما يقول ويأتينا فردا.
Za mu gaje shi wannan abin da yake faɗar na dukiya da yaya, zai zo mana shi kaɗai ran alkiyama, ba dukiya ba yaya tare da shi.
واتخذوا من دون الله آلهة ليكونوا لهم عزا.
Sun riƙe ababen bautawa ba Ubangiji ba don su kasance ababen taimakowa gare su, masu kariya gare su daga azabar Ubangiji.
كلا.
Allah ya ce ba za su iya kare musu komai ba.
سيكفرون بعبادتهم ويكونون عليهم ضدا.
Sannan ma gumakan nan za su kafirce da bautar da suke musu, za su kasance kishiyoyi a gare su.
ألم تر أنا أرسلنا الشياطين على الكافرين تؤزهم أزا.
Ba su gani ba mu ne muka aiko shaidanu zuwa kafirai suna ingiza su zuwa laifi ingizawa.
فلا تعجل عليهم.
Kada ka yi garajen neman saukar azaba gare su ya sallallahu alaihi wa sallama.
إنما نعد لهم عدا.
Lalle dai muna ƙirga musu kwanaki ne kirgawa, muna ƙirga numfarfashin su.
يوم نحشر المتقين إلى الرحمن وفدا.
Ambata ran da muke tashin ma'abota tsoron Allah zuwa Ubangiji Ar-Rahman suna baƙin girma.
ونسوق المجرمين إلى جهنم وردا.
Muke kora masu laifi kafirai kenan zuwa jahannamu da baƙaƙen fuskoki da kuma idanduna jazir.
لا يملكون الشفاعة إلا من اتخذ عند الرحمن عهدا.
Ba sa mallakar ceto sai dai wanda ya riƙe alƙawari tsakaninsa da Allah Ar-Rahman, shi ne wanda ya furci da kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
وقالوا اتخذ الرحمن ولدا.
Yahudawa da Nasarawa a cikin riyawarsu suka dinga cewa Allah Ar-Rahman wai ya riƙe ɗa.
لقد جئتم شيئا إدا.
Allah ya ce wallahi kun zo da lamari abin musu a gare shi.
يكاد السماوات يتفطرن منه.
Duk sanda kuka faɗi wannan kalma ta danganta wa Allah abokin tarayya, sama tana kusa ta tsage saboda munin abin da kuke faɗa.
وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا.
Sanda kuka faɗi wannan kalma, duwatsu, wato ƙasa tana kusa da ta tsatsage, duwatsu suna kusa da su rugurguje rugurgujewa.
أن دعوا للرحمن ولدا.
Dan kun danganta ɗa zuwa Ubangiji Ar-Rahmanu.
وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا.
Shi kuma ba zai kamata ga Allah Ar-Rahmanu a ce ya riƙe ɗa ba.
إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا.
Babu wani mai rayuwa cikin sammai da ƙasai face sai ya zo wa Allah yana bawa kaskantacce gare shi ran alƙiyama.
لقد أحصاهم وعدهم عدا.
Wallahi su sun ƙididdige su, sun mance abin da ke aikatawa na sabo. Allah ko ya tabbatar da shi, ya ƙididdige shi ƙididdigewa.
وكلهم آتيه يوم القيامة فردا.
Kowanne daga cikin bayin Allah sai ya zo wa Allah ran alƙiyama shi kadai, ba dukiya ba 'ya'ya tare da shi.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا.
Wallahi waɗanda suka ba da gaskiya da Allah suka aikata ayyuka managarta, da sannan Allah zai sanya musu soyayya a tsakaninsu.
فإنما يسرناه بلسانك لتبشر به المتقين وتنذر به قوما لدا.
Ita wannan soyayya wadda Allah ya sanya wa abota bautar Allah da imani da Ubangiji tana samuwa ne a saboda Allah. Wanda kuka shaku da shi a lamarin Ubangiji subhanahu wataala, aka haɗu a majalisi irin wannan a wajen sauraron kitabun lahi, a makaranta ko wajen ibada ko wajen sana'a wadda Allah ya yarda da ita, to shi ne shi Allah yake jefa wannan soyayyar da wannan ƙauna, wadda wannan ƙauna idan ta faru kuma wato tana samun asali ne tun daga tushe. Allah subhanahu wataala shi ne yake fara son bawansa. Idan ya so shi, to sai ya umarci mala'ika Jibril ya ce ka yi shela cewa ina son bawa na wane. Jibril sai wannan shela a tsakanin mala'iku a cikin sama. Sai duk mala'ikan da yake cikin sama sai ya ji yana son wannan bawa da Allah ya ce yana son sa, Jibril ya so shi. To duk mala'ikan da ke sama sai ya ji shi ma yana son wannan bawa da Allah yake so. To daga wannan soyayya ta faru, shikenan sai ta sauko cikin ƙasa. Sai kawai ka ji muminai suna ƙaunar mutum, wani bai taɓa ganin sa ba, ba taɓa haɗa ido da shi ba, amma soyayya da ƙauna sai zama ta ƙullu kamar misalin ana uwa ɗaya uba ɗaya. To wannan soyayya ce da Allah ke ba da ta a cikin soyayya Allah subhanahu wataala. Duk wanda kuka shaƙu da shi a hanyar Allah subhanahu wataala, a nan ake samun wannan soyayya. Ita ce kuma take amfani a lokacin da wato za ka nemi wanda zai taimaka maka, da wanda ake ciki ɗayan ma, da wanda ake da abotaka a duniya, da wanda ake da abotaka ta zumunci, ka nemi taimaka maka sai nafsi nafsi. Amma wanda kuka yi wannan soyayya da shi saboda Allah, shi sai ya ɗebi aikinsa sai ya baka. In wani abu ya gaza maka, sai ya ɗauki nasa sai ya baka. In ka tambaya ka ce to kai kuma idan ta zo kanka ya za ka yi? Sai ce ai ni na so ka ne saboda Allah. Wanda na so ka saboda shi, in hakan ta same ni na san ba zai bar ni ba. Eh. Allah ka ba mu soyayya a cikin zatinka da yardarka.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا.
Wallahi waɗanda suka ba da gaskiya da Allah suka aikata kyawawa, da sannan Allah zai dinga sanya soyayya tsakaninsu.
فإنما يسرناه بلسانك لتبشر به المتقين وتنذر به قوما لدا.
Wallahi mun sauƙi wannan Alƙur'ani da harshen ka Balarabe dan ka dinga albishir da shi ga mabuta tsoron Allah, sannan ka dinga gargaɗi da shi ga mutane masu girman kai, masu taurin kai ga buran karɓar gaskiya.
وكم أهلكنا قبلهم من قرن.
Da yawa mun halakar da ɗalibu gabaninsu.
هل تحس منهم من أحد أو تسمع لهم ركزا؟
Allah ya ce daga waɗanda muka halakar ɗin nan na gaba, yanzu kana jin misalin wani ɗaya daga cikin su wani ya ragu, ko misalin kana jin sautin tafiya na raƙuma, irin yadda raƙuma na so suna tafiya sokop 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 sokop, to kana jin irin wannan sautin da irin waɗanda muka halakar? Duk babu wannan, Allah ya shafe su.